Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya haramta duk wani nau'in zanga-zanga a faɗin jihar Kano bisa zarginsa da cewar 'yan jam'iyyar hamayya na yunkurin ɗauko nauyin wasu matasa daga jihohin makota domin su shiga jihar Kano su tada zanga-zanga da kuma tayar da hankali. Inda gwamnan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunsa, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, da safiyar wannan rana ta Laraba 29 ga watan 5 na shekarar 2024 ya fitar da wata sanarwa inda gwamnan ya yi umarni ga jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaron 'yan sanda da na civil defense su kama duk wani taro ko wani ɗaiɗaikun al'umma da suka fita gudanar da zanga-zanga a faɗin titunan jihar Kano. Inda cikin sanarwar gwamnan jihar Kano ya yi zargin cewar jam'iyyar adawa ta APC kenan na shiri tare da ƙoƙarin ɗauko wasu matasa a jihohin da ke makotaka da jihar Kano domin shiga da su jihar Kano su kuma shirya zanga-zanga domin tayar da hankalin al'umma. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da kawunan al'umma ya rabu biyu kan batun rikicin masarautar jihar Kano da ake ci gaba da yi, wanda har kawo wannan gabar babu matsaya. Ina da yawa daga cikin al'umma ke ci gaba da nuna goyon bayansu ga Alhaji Aminu Ado Bayero, wato sarkin Kano na 15, a matsayin halastaccen sarki a jihar Kano, wanda kuma suke nuna haramcin kasancewar mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi a matsayinsa na sarki shi ma a jihar Kano. Inda a hannu guda su ma wasu ba'ari na al'umma suke nuna goyon bayansu ga Sarki Muhammadu Sanusi, wanda gwamnan jihar Kano cikin wannan makon da muka yi ban kwana da shi ya zaɓe shi a matsayin halastaccen sarki a jihar Kano. Inda kowannensu yanzu haka yake zaune a fada ta masarautar jihar Kano, guda a cikin fadar masarautar jihar Kano da ke Ƙofar Kudu, guda kuma a cikin gidan masarautar jihar Kano da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Ko da cewar jihar Kano zuwa yanzu tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kowa na ci gaba da hada-hadarsa, kama daga 'yan kasuwa da masu makarantu da sauran masu hada-hada ta yau da kullum, kowa na yin al'amuransa. Duk da wannan ne gwamnan jihar Kano ya ba da umarni na jami'an tsaro su kama tare da riƙe da kuma tuhumar duk wanda aka samu da yunƙurin gudanar da zanga-zanga a faɗin tituna a jihar Kano kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.